Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin wasanni da aka murza, musamman karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da kuma karawar wasan da ake shirin murza a ranar Alhamis. Karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United a filin wasa na Emirates. Ga karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham Hotspur da Brighton wanda zai gudana a filin wasa na Amex, filin wasa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton ɗin baki ɗaya daidai wannan lokaci. Za mu dubi waɗannan jerin wasanni guda biyu insha Allahu, tare da karawar wasannin da suka gudana a ranar wato Laraba da kuma sauran jerin wasanni da ke tafi duka a gasar ta ajin Premier ta ƙasar Ingila da kuma sauran rahotanni da muke ɗauke da shi, inda a Manchester United akwai bayanai da ke nuna cewar ɗaya daga cikin 'yan wasansa da ke jinya ya dawo fagen daga, yayin da a Real Madrid nan ma dai raunukan 'yan wasan ne har yanzu rahotanni ke fitowa a kai, da ma sauran bayanai da suke fitowa daga Barcelona wanda ta gabatar da sabon ɗan wasan ta a daidai wannan lokaci. Za mu dubi waɗannan bayanai baki ɗaya tare da wato sauran bayanai da muke ɗauke da su a daidai wannan gabar dangane da al'amarin da ya shafi maganar ƙwallon kafa a daidai wannan lokaci. Kafin mu je ko ina, dole ne mu biya ƙasar Saudi Arabia kafin mu da nahiyar Turai. Jiya kaina yayi zafi malam. Lissafi na gabaki ɗaya na wani wuri. Na manta cewa ma mun buga wasa mu Al-Nassr, Cristiano Ronaldo ya zira ƙwallaye har biyu, mun doke Al Ittihad da ci 5. Cristiano ya taɓa biyu, ga Sadio Mane shi ma ya zira har ƙwallaye biyu. Malam, jiya kaina ya zafi, ka bari kawai sai a hankali. Billahi lazi. Yanzu ma dai ana nan ana buga maya kawai sai godiya. Amma dai Ronaldo ya taka rawa malam, kaga ƙwalla. Wani na yaro mai zamani ne, yaro mai zamani, saboda muna cin wasa kullum ya daina ma yi mun magana, ya rabu da ni, ya ƙyale ni. Yanzu ko dan kira na da yake a waya man an doke Al-Nassr din ya daina, saboda dama sau ɗaya aka ci mu ma kusan a wannan kakar tun da kaka ta yi nisa riga ta jike. Ai matsalar mu dai Al-Hilal ɗin nan ne, kuma za mu yi maganin su. Za mu haɗa, ai akwai haɗuwa, za su zo gida su same mu, ai kowa a gida sarki ne. Kwarai da gaske yadda Ronaldo yake jan zaransa yanzu nan malam, ana lissafin a shekara ta 2023 ma babu dan wasan da ya kai shi zira kwallaye, dan ma ban bi alƙalmar ƙididdiga mun lissafo irin rawar da ya taka ba a wannan kakar, wanda ka san cewa shine dan wasan da ya fi kowa zira ƙwallo a gasar cin kofin league na ƙasar Saudi Arabia, ya kuma fi kowa ba da tallafin zira kwallaye duk a shekara 38 ba. Malam, ka manta da Cristiano Ronaldo kawai, duniya ne Ronaldo ina ga maka. Mu tsallake waɗannan bayanai baki ɗaya kuma dangana nahiyar Turai. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea dai ta shammaci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace, ta doke ta da ci 2-1, inda ƙungiyar wato ta Chelsea a daidai wannan lokaci akalla a iya cewar ta samu wani abu a hannunta wanda za ta kalla ta yi murmushi a ƙarshen shekara ta 2023, wanda ya kasance shekara mai cike da matuƙar gwagwarmaya gaskiya. Dan Chelsea ta gwagwarmaya ko shakka babu a wannan shekara, ta kashe maƙudan kuɗaɗe, ta cefano 'yan wasa, ta kama sorosuwa, wanda duka hakan bai faɗa mai ido ba ko shakka babu idan ka dubi bayanin yin yake. Amma dai a wannan wasa Chelsea ta samu bayani mai kyau da za ta ɗauka domin ganin cewa ta yi lissafin shiga shekara ta 2024 da kafan dama. Duba da cewa yanzu kan kurunkus ta faru ta ƙare, Chelsea ta kammala murzali da a shekara ta 2023 ko shakka babu. Kwanaki 5 da suka gabata, mai horas da 'yan wasan Chelsea Mauricio Pochettino ya yi kalamai dangane da ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Chelsea Noni Madueke, inda ya bayyana cewar idan har ɗan wasan yana buƙatar lokacin murzali da dole ne ya kai kansa ga mataki na gaba domin ganin cewar ya ba mai horaswan dalilan da zai sanya ya ba shi isasshen lokacin taka leda a filin wasa. Noni Madueke bai yi musu ba. Noni Madueke bai tunkari 'yan jarida ya gaya musu kalamai dangane da Mauricio Pochettino ba. Abu da ya guda ɗaya shine ya ɗaga kansa ya kai ga wannan mataki da mai horaswa ke tsammani. Kuma ɗan shiga da ya wannan wasa ya nuna cewar tabbas ya ji kalaman mai horaswa Pochettino, kuma a shirye ke na ganin ya ba da amsoshi dangane da ayoyin tambaya da alamar tambaya da mai horaswa Mauricio Pochettino ke sanya a karsa a cikin wannan tawaga na ƙungiyar ta Chelsea. Shi ne ya samu wannan bugun da kai sai mai tsaron gida ya ɗauke ta kuma ya zira wannan ƙwallo a raga. Chelsea ta samu nasarar doke Crystal Palace da ci 2-1. Ko shakka babu wannan ɗan wasa ya taka rawa mai kyau kuma ya tallafa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta kai ga gaci a wannan wasa ko shakka babu. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wannan wasa tun a farin farko da ɗan wasa Mykhailo Mudryk ya taɓa zare. Mudryk fa yanzu kan ya fara gano kan lissafin, na ga alama. Gaskiya fara gane kan lissafin, amma dai mu je zuwa. Ai ba a yabar dan kuturu sai shekarar da ya tsaya. Ina ga a cikin kaina ma zan iya tunawa wasa biyu da suka gabata da wannan karawa da ƙungiyar ta wato Crystal Palace da wasansu da Newcastle United a gasar cin kofin Carabao, duka ya zira kwallaye. Da alama da ya fara gano kan lissafin gaskiya. Bayan wannan ƙwallo da ya zira farkon wannan wasa, Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta farfaɗo, inda a wannan wasa bayan wannan ƙwallo da wannan ɗan wasa ya zira, Chelsea ta mamaye karawar gabaki ɗaya. Amma fa sai dai abin da ta saba yin nan dai shi ta yi, asaran damammaki a gaban raga. Kaga wannan daman da Nicholas Jackson ya bari a ƙarshen wannan wasan, billahi ladhi da an tashi 1-1 saboda ƙwallo da Michael Olise ya warware, idan ba wanda yake da laifin rashin nasarar Chelsea ba Nicholas Jackson ba, in tattara kayana in yi gabas, ina ga muku billahi lazi. Dan wannan daman Allah ne taimake shi dai kawai. Ya gode wa Allah noni ma doki ya shigo kawai ya cece shi, shikenan abin da zai faɗa. Amma wannan daman kai, ana asaran damammaki a Chelsea na ga maka. To da dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Amma dai kam Chelsea tana barin damammaki, amma kuma na ga ɗan wasa Christopher Nkunku tabbas da alama yana ɗauke da abu na musamman tattare da shi, kuma kamar shi ne zai kai Chelsea ga matakin da take buƙata idan aka zo ga maganar zira kwallaye. Kaga yadda suka ɗan tafiyar da abubuwa tsakaninsa da Mykhailo Mudryk kafin Mudryk ya zira wannan ƙwallo. Kuma ɗan wasan ko shakka babu gaskiya Nkunku ya taka rawa mai kyau mai amfani tare da tasiri a cikin wannan wasa da ƙungiyar ta Chelsea ta murza a daidai wannan lokaci idan ka dubi lissafin yadda yake. Mauricio Pochettino mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea kazalika ya ba da dama wa ɗan wasan Romeo Lavia. Tun da dama Christopher Nkunku da Romeo Lavia su ne 'yan wasa guda biyu wanda suka daɗe suna jinya a cikin wannan tawaga. Bayan rawar da ɗan wasa Christopher Nkunku ya taka har da zira ƙwallo a karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves, kuma ya fara wannan wasa ya murza mintuna 70. Gashi shi ma ɗan wasa Romeo Lavia ya samu wani ɗan takaitaccen lokaci a wannan karawa da ƙungiyar ta Crystal Palace ya shigo cikin wannan tawaga. Ko ni na ji masa daɗi gaskiya, dan ba daɗi a ce fa noka da kuɗi ka zo kai ta zama abinci ba ka buga wasa wani lokaci, ko kuma a ce kana ta jinyar raunuka ba ka samu isasshen lokacin murzale da saboda raunuka ko kuma benci. Amma dai gashi Lavia ya dawo, kuma shi ma ya nuna cewar tabbas idan ya samu dama zai ba da tallafi a cikin wannan tawaga ta Chelsea a yunkurin da take na neman wato ganin ta kasance a mataki mai kyau ya zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana gaskiya. Za mu jira mu ga abin yadda zai kasance. Pochettino kazalika kungiyarsa ta kafa tarihi a wannan wasa ko shakka babu. Saboda ƙungiyar ta Chelsea a tarihi bata taɓa murza wasa a gasar ajin Premier da togar 'yan wasa masu ƙarancin shekaru da alƙalmar ƙididdiga ta nuna ba kamar yadda ƙungiyar ta Pochettino ta a wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace. An bayyana cewar matakin shekarun 'yan wasan da suka murza wannan wasa shekara 23 ne da wasu 'yan kwanaki, kamar yadda bayanai suka nuna dangane da jerin 'yan wasan ƙungiyar ta Chelsea da suka murza wannan wasa. Abubakar Umar 'yan kanki yana nan yana ta dariya na sani yanzu saboda Mykhailo Mudryk ya zira ƙwallo, sai gobe da safe zaka gan shi ya tura maka faifayen bidiyo kawai na ƙwallon da Mudryk ya zira, saboda shi ka san dama gwaninsa a cikin wannan tawaga Mudryk ɗin ne. Kuma yanzu kan yaron ya fara fahimtar lissafi, ko a karawa da Wolves da ya shigo daga benci gaskiya ya ba da tasa gudumar mai kyau, ya iyakan nasa ƙoƙarin. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Aliyaro ma a ƙasar Libya na san duk da cewar ya ce ya daina kallon tawagar Chelsea, amma an yi ji sakamakon wannan wasa zai dangana akalla ko ƙwallayen ne ya kalli yadda aka zira su, domin ganin cewar ƙungiyarsa da ya fi so a nahiyar Turai ta samu nasara a ƙarshen shekara ta 2023 ko shakka babu. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Kada ka manta shagon Ana Ruwa Herbal Medicine har yanzu bai gajiya ba, inda yake ƙara jaddada maka cewar kana da damar da zaka iya dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki kowane irin magani kake buƙata, musamman maganin nan na Miya New, wanda magani ne da ake buƙatar mata da miji su yi amfani da shi. Maganin Miya New magani ne da ke kawo maka sauƙi wajen matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, matsaloli da mata suke fuskanta wajen yin al'ada, ciwon ido ko kuma tari, ko kuma al'amarin da ya shafi maganar mu'amala da iyali, wasu cututtuka da ake ɗauka. Duka wannan magani na Miya New ya kama maka sauƙi ga baki ɗaya dan har ka lalubi wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. Kazalika ba ma shi kaɗai ba, akwai maganin na Red Lion wanda magani ne mai matuƙar tasiri, shi ma magani ne mai nagarta kuma magani na ƙarfin maza. Idan har ka mallake shi, shi ma ko shakka babu za ka ji daɗin sa. Ka lalubi shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a kan 08025307274 ko kuma 07033733112 domin ganin cewa ka samu abin da kake buƙata kuma ka mallaki ɗaya daga cikin waɗannan magunguna da lissafo. Kana da cuta kowace iri ne, cuta ta ƙici ta ƙi cinyewa, an je asibiti, an je magungunan gargajiya, duka an yi abin ya ƙi ya ƙi cinyewa, kawai ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, jaddada musu damuwanka, insha Allahu za ka sha mamakin abin da zai je faru tare da ɗaukan al'amarin ya zama abin da za ka gode wa Allah saboda lafiyar da za ka samu Da kuma tasiri nagartar magungunan da suke wannan shago na Naruwa Herbal Medicine. Mu tsallake waɗannan bayanai baki ɗaya kuma dangana filin wasa na Goodison, inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, ita ma ƙungiyar ta Manchester City a wannan wasa dai an da ita matakin duniya ne, bayan ƙungiyar ta tsallake ta kuma dangana matakin da ta bar duniya saboda ta kammala ƙwallon ƙafa, ta kammala harka ta ƙwallon ƙafa a ƙasar Saudi Arabia bayan lashe wannan kofi na gasar cin kofin gwani na Gwamnati Club World Cup da ta yi bayan ta doke Fluminense da ci 4-0. Ƙungiyar dai ƙwallo da ɗan wasa wato Jack Harrison ya zira a raganta shine tabbatar da cewar ƙungiyar ta dawo duniya. Amma fa sai dai nagarta nagarta ne, kuma kyau kyau ne ƙwarai da gaske, iyawa iyawa ne. Duk inda aka je, in dai kana da 'yan wasan da suka iya, suka san kwanan zarcen, suke da nagarta tare da tasiri a cikin wasanni, za su cire maka kitse a wuta ko shakka babu. Tawagar ƙungiyar ta Manchester City, wanda ko shakka babu ka san koma waye baya nan, duk da cewar babu Erling Braut Haaland, wanda ɗan wasa ne da ya zira kwallaye 19 cikin wasanni 22 a wannan kakar, kasan za ta zira kwallaye. Babu Kevin De Bruyne, ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasanta, babu Jeremy Doku shi ma wanda ya kwana biyu yana taka rawa a cikin wannan tawaga kafin rauni. Amma duk da haka nagartan 'yan wasan Manchester City ya nuna karar a fili, inda ta zira kwallaye har guda uku rigis a ragar ƙungiyar ta Everton, ta doke Everton da ci 3-1 a wannan filin wasa nata na Goodison Park. Dan wasan ƙungiyar ta Manchester City dai Rodri ya gogormai a wannan wasa, amma ƙwallon da Phil Foden ya zira bayan hutun rabin lokaci ya tabbatar da cewa ya ceto kurakuran ɗan wasan, inda ƙungiyar ta Manchester City Julian Alvarez ya zira ƙwallo da bugun da kasi mai tsaron gida, kafin kuma wato dan wasan ta Bernardo Silva, malam wannan ƙwallo ta ciwu kamar da yadda aka ajiye ƙwallo aka buga ta tap tap, an kai Everton makaranta ne kawai, aka buga ta aka fitar wa Bernardo Silva ya gara wannan ƙwallo a zare, malam shikenan an tashi a wasan kawai. Ina ga Rodri ya buga wannan wasa ne kamar da alama ya dan ci abinci da yawa wannan bikin Kirsimetin da aka yi, kamar har yanzu yana hutu ne gaskiya. Dan wannan ba Rodri da na sani ba ne gaskiya ko kaɗan, wannan ba Rodri da na sani ba ne, amma dai yana faruwa dama. Akwai gajiyar danganawa yankin ƙasar Saudi Arabia a murza wasanni, akwai gajiyar dawowa a bikin Kirsimeti, akwai gajiya daga sassa daban-daban a cikin waɗannan 'yan wasa, musamman ma shi Rodri na ƙungiyar ta Manchester City. Amma duk da haka ƙungiyar ta Manchester City 'yan wasanta masu nagarta sun ceci wannan ɗan wasa, inda ƙungiyar ta samu nasara a wannan wasa. Mai horaswa Pep Guardiola na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ya sanya fatansa tare da yardansa kan wannan tawaga, kuma ko shakka babu wannan yadda da wato ya ba wannan tawaga ya yi matuƙar tasiri, ƙungiyar ta kai ga gaci. Pep Guardiola tun kafin tunkarar wannan wasa ya tabbatar da cewar mashahurin ɗan wasan ƙungiyar ta Manchester City da ke zira ƙwallaye a raga kamar ba gobe. Dan kamar da na faɗa, ƙwallaye 19 ke da shi cikin wasanni 22, Erling Braut Haaland zai da fagen daga, amma sai a watan Janairu shekara ta 2024 mai zuwa kafin Erling Braut Haaland ya dawo ya ci gaba da murzali da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Kamar da ka sani, Haaland ya samu rauni a kafansa, wanda wannan rauni tun daga ranar 6 ga watan Disamba ya ajiye shi a fagen jinya. Dan wasan ya rasa gasar cin kofin gwani na Gwana Club World Cup, gashi kuma yanzu yana ci gaba da rasa sauran wasanni a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance dangane da dan wasa Erling Braut Haaland, dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a daidai wannan lokaci. Mu tsallake waɗannan bayanai baki ɗaya kuma dangana gasar wato wasanni da za a fafata, tunda duka muna gasar ajin Premier ne. Mu dangana karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da West Ham United. Arsenal za ta karɓa kuncin ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United a filin wasan ta na Emirates. Kamar yadda ka sani, wasa na ƙarshe da Arsenal ta murza a gasar ajin Premier ta yi ɓarin maki, wanda hakan ya buɗe dama a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool nasarar da ta samu a karawan da ta yi da Burnley ya bata dama ta ɗare saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Arsenal dai a wasannin ta guda huɗu da suka gabata nasara ɗaya kacal take da shi, kuma a daidai lokacin da wasa da ta fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Luton Town wasan ta na ƙarshe kafin wannan gwagwarmaya, ta lashe wasanni biyar ne a jere kafin ta zo ta yi wannan tuttuɓe kuma take gwagwarmaya a daidai wannan lokaci. Bayani na gaskiya guda ɗaya nan wajen shine tawagar Arsenal tawaga ne wanda a daidai wannan lokaci ta sani dole sai ta samu nasara ta doke abokan karawanta, musamman ma wannan ƙungiya ta West Ham United, wanda a daidai wannan lokaci Arsenal tana sane da cewa dole sai ta doke ta kafin ta koma saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kuma abin da zai baka mamaki shine Arsenal ta kasance ƙungiya ne wanda mafi akasarin lokuta idan har ta yi bikin karkare wato bikin Kirsimeti a saman teburin gasar ajin Premier, Ba ta lashe wannan kofi na gasar ajin Premier. Amma na san dole ne mai horoswa Mikel Arteta ga cewar kungiyarsa ta kafa tarihi, ta karya wannan alƙadari da aka kasa da aka dasa a kanta na cewar ba ta iya doke ƙungiyoyi ta samu nasarar lashe gasar ajin Premier a duk lokacin da ta kai wannan mataki a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Dama dai ya rage gare ta, dabara ta rage ga mai shiga rijiya. Dan gaskiya ni har yanzu ban gamsu akwai wata tawaga da ta fi Arsenal damar lashe wannan gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ba face ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, wanda ita ma a kodayaushe 'yan wasan ta na iya fahimtar lissafi su fito da wani hanya tare da mai horaswa na ganin sun taka wuyan kowa sun wuce. Amma dai bari mu gani. Amma wannan wasa da Arsenal za ta murza da West Ham United zai matuƙar ƙayatarwa ko shakka babu idan ka dubi lissafin yadda yake a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ƙungiya ne wanda a daidai wannan lokaci ɗan wasan ta na gaba Kai Havertz zai rasa wannan wasa sakamakon cewar ɗan wasan yana fuskantar dakatarwa bayan ya karɓi jan kati, katin gargaɗi kai afwan, guda biyar a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, wanda hakan ya tabbatar da cewar ɗan wasan ba shi da gurbin murzale da a cikin wannan tawaga na Arsenal a daidai wannan lokaci. Tuni dai mai horoswa Mikel Arteta ya tabbatar da cewar Tomiyasu tare da Thomas Partey za su da fagen daga wa tawagar Arsenal a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga wannan rana. A fagen ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United ko shakka babu magoya bayan Manchester United za su gaya muku cewar Jarrod Bowen tare da Muhammad Kudus a wannan kakar suna taka muhimmiyar rawa wa tawagar West Ham United. Amma tambayar shine, shin za su iya a filin wasa na Emirates a gaban magoya bayan ƙungiyar ta Arsenal, kuma tare da wannan ƙungiyar ta Arsenal 'yan wasan ta masu tsaron baya wanda suke taka rawa a wannan kakar? Shine abin da za mu jira mu ga shin Muhammad Kudus tare da ɗan wasa Jarrod Bowen za su iya aikatawa a cikin wannan tawaga na West Ham United a karawa da za su yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, tunda ƙungiyar ta West Ham ta lashe wasannin ta guda biyar da suka gabata a cikin bakwai da ta murza a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma ba Muhammad Kudus da Jarrod Bowen su ne 'yan wasa biyu da Arsenal ya kamata ta mayar da hankali akai domin ganin cewa ta taka a ƙungiyar burki baki ɗaya. Amma duk da haka ina ganin Arsenal ta fi damar lashe wannan karawa da za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United din idan ka dubi lissafin yadda ke. Za mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance. A gefe guda, idan muka tsallake wannan kara, akwai wasa tsakanin Brighton da Tottenham. Wannan wasa ma ina tunanin zai kayatar. Roberto De Zerbi da Ange Postecoglou za su yi fafutuka a tsakanin su. Brighton ƙungiya ne wanda take son ajiye ƙwallo ta murza, Tottenham ma haka, kuma dukkan su wasa ɗaɗɗe suke murza a tsakiyar kowane mako. Brighton tana buga gasar cin kofin Conference in ba na manta ba, amma yanzu ai babu waɗannan wasanni duka. Duka gasar ajin Premier ne, amma duk da haka yana tsammanin wannan wasa gaskiya wasan kallo ne. Za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai gudana da misalin ƙarfe 8:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad. Mu tsallake wannan wasa kuma dubi sauran bayanai da muke ɗauke da su a filin wasa na Old Trafford. Manchester United, bayanai sun tabbatar da cewar dan wasan ta na tsakiya Mason Mount ya dawo kan ciyawa kuma ya fara cikakken atisaye tare da tawagar ƙungiyar ta Manchester United a daidai lokacin da ƙungiyar Erik ten Hag ke ci gaba da yin murmushi tare da washe baki har kunne bayan nasarar da suka samu na doki Aston Villa da ci 3-2 a karawan da suka yi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. 'Yan wasan Manchester United da suke jinya, musamman shi karan kansa Mason Mount, a daidai wannan lokaci sun da fagen daga, kuma ana sa ran Lisandro Martinez shi ma tare da Enrique Carlos Casemiro, kamar yadda mai horoson ya bayyana, a watan Janairu yake tsammanin za su dawo domin ganin cewa sun ci gaba da tallafa wannan ƙungiya a daidai wannan lokaci. Za mu jira watan Janairu mu ga dawowar Lisandro Martinez da kuma ɗan wasa Enrique Carlos Casemiro na togar, amma Mason Mount bisa ga dukkan alamu ya dawo, kuma kaga Christian Eriksen shi ma ya dawo kuma ya ba da tasa tallafin na musamman a karawar da Manchester United ta doke Aston Villa da ci 3-2 a filin wasan ta na Old Trafford a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga tawagar Erik ten Hag da kuma abin da ke shirin yi a shekara ta 2024 a daidai wannan lokaci. Kazalika dai a shirye-shiryen da ake kuma ci gaba na shiga kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu duka a Manchester United, an bayyana cewar ƙungiyar bata isa ta kashe naira ɗaya ko fan ɗaya ko euro ɗaya ko sile ɗaya ba, dole sai ta tuntuɓi kamfanin Ineos, wanda shine ya wato saka kuɗi ya cefani kashi 25 na ƙungiyar ta Manchester United a hannun iyalin Glazer. Bayanan da sun tabbatar da cewa Sir Jim Ratcliffe mutum ne wanda zai sa ido akan al'amuran ƙungiyar, kuma kafin ta na ga yace fa ne a watan Janairu dole sai ya tuntuɓi waɗannan mutane na wato Ineos, Sir Jim Ratcliffe, Dave Brailsford da kuma ɗan wasa Jean Claude Blanc, wanda su ne mahukunta a cikin tawagar Manchester United Al'amarin da ya shafi maganan harkar ƙwallon kafa baki ɗaya. Ka dai ji bayani yadda yake a daidai wannan lokaci, abin ya zo da tsari. Da Hag dole sai ya jira ga yadda al'amura za su kasance kafin ya kashe kuɗi, dan ba kowane ɗan wasa zai saya kara zuba ba, kamar yadda bayanan suka nuna. Mu tsallake Manchester United mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Bayanai dai sun tabbatar da cewa a Barcelona ƙungiyar ta gabatar da sabon ɗan wasanta Victor Roque. Dan wasa Victor Roque dai tuni ya isa birnin Barcelona, ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona karan kanta, ya shiga shalkwatar ƙungiyar, ya je filin atisayen ƙungiyar, duk aka bi da shi ko ina, kuma ya zo sanya rigar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ya ɗauki hotuna. Har yanzu dan wasan duk hotonsa da na gani yana murmushi, kamar yadda ya faɗa mafarkinsa ya zamanto gaskiya, saboda dama mafarki guda ɗaya da ke da shi a rayuwarsa shine marzale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, kuma ba zai iya jira lokacin taka wannan wasan ya saka rigar ƙungiyar ta Barcelona ya murzale da ba, kamar yadda bayanai suka nuna a daidai wannan lokaci. Victor Roque ya zama mallakin Barcelona. Bayanai sun nuna cewa riga mai lamba 19 zai sanya, kuma ɗakin canja kayan ƙungiyar an ba shi wajen ajiyan kayansa a kusa da wajen da Rafinha da Robert Lewandowski suke ajiye kaya a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona, kamar yadda bayanai suka nuna a daidai wannan lokaci dangane da ƙungiyar, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Kazalika a gefe guda ma dai bayanai sun tabbatar da cewar ƙungiyar ta Barcelona bayan Victor Roque ana sa ran akwai jerin 'yan wasa da za ta ci fano akalla ko da mutum ɗaya ne a wannan kasuwa na watan Janairu kafin a rufe shi. Kuma na ma fi tunanin gurbin ɗan wasa Gavi na ƙungiyar ta Barcelona za su cike, kamar yadda shugaban ƙungiyar Joan Laporta ya faɗa, kamar yadda Deco kwana biyu yana faɗa, Barcelona dole ta fito ta nemi ɗan wasan da zai mai gurbin Gavi a cikin togarta a daidai wannan gabar. Za dai mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance. A ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ko bayanai sun tabbatar da cewar faɗan wasa wato Vinicius Junior tare da Eduardo Camavinga yanzu kan sun kammala murmurewa. Sun kammala murmurewa 100% har ma ƙungiyar ta Real Madrid na fatan cewar dan wasa Vinicius Junior zai kasance a shirye domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Mallorca. Bayanan sun tabbatar da cewar shirin shine dan wasa Vinicius Junior ya murza leda koda na wasu 'yan mintuna ne a karawa da Mallorca, kafin kuma ya fara lissafin tunkarar wasanni, tun da damuwar Real Madrid shine ya kasance a shirye domin tunkarar gasar cin kofin Spanish Super Cup, kamar yadda bayanai suka nuna. Kamar yadda bayanai suka nuna. Kazalika a gefe guda shi dan wasa Eduardo Camavinga an bayyana cewa bai shirya tunkarar wannan wasa ba, amma shi ma nan ba da jima ba ake sa ran zai murmure domin ci gaba da tunkarar wasanni wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a 'yan kwanaki masu zuwa, kamar yadda rahotanni suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ta Real Madrid, kamar yadda ka sani, tana fama da jinya na raunukan 'yan wasa da dama, kuma rahotannin sun bayyana cewa a gefe guda Aurelien Tchouameni zai kasance tare da Antonio Rudiger a ɓangaren tsaron baya a wannan karawa da Real Madrid za ta yi da Mallorca daga zaran ta da fagen daga a wato sabuwar shekara ta 2024. To kai fa kaji, Madrid za ta da atisaye a ranar 30 ga watan Disamba, inda a nan ne ake sa ran daga nan fa sai a fara lissafin kawai yadda al'amura za su kasance gaskiya. Don ƙungiyar yanzu lissafin daga baki ɗaya ta allaka na ganin cewar an dawo an ci gaba da murza wasanni a wato daidai wannan lokaci da ƙungiyar da ke ci gaba da shirin tunkarar shekara ta 2024, kamar yadda bayanai suka nuna. Mu tsallake Real Madrid mu karkare ta a Liverpool. Bayanai sun tabbatar da cewar Liverpool a yunkurin da take na ganin ta kawo sauƙi a ɓangaren gurbin lamba 3, saboda Costa Tsimikas yana fama da jinyar rauni a kafaɗansa, Robertson shi ma haka. Tunda kasuwan Janairu ta zo, to ya menene zai hana ƙungiyar ta Liverpool ta dangana domin ganin ta ce fano dan wasa Anthony Robertson dan asalin ƙasar Amurka da ke murzale da Fulham? Bayanan sun tabbatar da cewa shine dan wasan da Jurgen Klopp yake kallo, kuma watakila shine dan wasan da ƙungiyar ta Liverpool za ta zuba kuɗi ta cefano shi domin ganin cewa ya kama da sauƙi a wannan gurbi na lamba 3. A daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar siyan bayanai a kona kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.